Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 9 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatin jihar Gombe ta ƙaddamar da wata na'urar samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana mai ƙarfin kilowat 620 a madatsar ruwa ta Balanga da ke ƙaramar hukumar wato da ke garin Talasse a ƙaramar hukumar ta Balanga a jihar. Da yake jawabi a wajen bikin ƙaddamarwar, gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya ya bayyana aikin a matsayin wani ci gaba a yankin da jihar ke yi na samar da makamashi da samar da wutar lantarki a yankunan karkara don bunƙasa masana'antu. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce wato ya bayyana ta a matsayin mara ƙwarewa a iya mulki a Najeriya. El-Rufa'i ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a jihar Sokoto. Yana mai cewa tsawaita mulkin jam'iyyar barazana ne ga haɗin kan Najeriya da kuma ci gaban da aka samu na dogon lokaci. Ƙungiyar malaman jinya da ungozoma ta Najeriya ta dakatar da yajin aikin da ta tsunduma a ƙasar a hukumance. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Haruna Mamman da sakataren ta T.A. Shettima ne suka sanar da janye yajin aikin a wani taron manema labarai a Abuja a jiya Asabar. Ya ce an cimma matsayar ne bayan wani taron gaggawa na majalisar zartarwar ƙungiyar ta ƙasa. A nan kuma wato jami'ar jihar Legas ta umarci ɗaliban da ke zaune a ɗakunan kwanan ɗalibai na jami'ar da su fice daga ciki sakamakon yajin aikin da ƙungiyoyin ma'aikatan suke yi. A wata sanarwa a jiya Asabar da mataimakin mai magana da yawun ƙungiyar LASU Oluwasemiyesi Thomas Onishele ta fitar, inda sanarwar ta buƙaci da ɗaliban da su fice daga ɗakunan kafin ranar 4 ga watan nan na Agusta. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya koka kan ƙarancin shayar da jarirai nonon uwa a jihar Benue. Shugabar ofishin UNICEF a jihar Enugu, Mrs. Juliet Chiluwe, ita ce ta bayyana hakan a lokacin ƙaddamar da makon shayar da yara nonon uwa ta duniya na shekarar 2025 a Benue. Ta ce shayarwar ita ce matakin farko ga yara bayan zuwansu duniya. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.